Tashar Kundin Shahara.
A nan Kundin Shahara mun baku labarin cewa a karan farko an samu bullowar wannan cuta ta corona a jihar Kano, wanda wani bawan Allah tsohon ma'aikacin gwamnati mai suna Ambassador Kabiru Rabi'u ya kawo, wanda da dukkan alamu al'amarin ya bar baya da ƙura.
Wasu a zuci na fi so ra'ayi ne nake na.
Domin kuwa a halin yanzu hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Comrade AA Haruna Ayagi ta ɗauki aniyar yin shari'a da mutumin wato Kabiru Rabi'u dangane da cutar corona da ya kawo jihar Kano, bisa la'akari da yin ganganci da rayuwar mutane da mutumin ya yi.
Zance na so nake.
Yanzu kuma za mu haɗa ku da shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights wato Comrade AA Haruna Ayagi domin jin cikakken bayani.
Sunana Comrade AA Haruna Ayagi, babban darakta na gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam wadda aka fi sani da Human Rights Network wato HRN Nigeria. A sakamakon ƙuduri da muka ɗauka tuntuni tun farko-farkon wannan annoba da ta shigo wa Najeriya da duniya baki ɗaya, mun ƙudiri niyyar cewa duk wanda ya shigo ƙasar nan ko jihar da wannan cuta bai je ya bar kansa a inda ya kamata ya bari ba don a gano kai ya yaɗa jama'a, to za mu ɗau ƙudurin ganin sai mun gurfanar da shi a gaban shari'a. To sai ga shi wani tsohon ambassador da yake zaune a Kano ya taso tun daga Legas ya zo Kaduna ya kuma shigo Kano, kuma ya san yana da cutar nan a jihohin nan uku duk ya bi ya yaɗa su, kuma bai iya zama a gida waje ɗaya ba domin ya kira waɗanda suke da alhakin abin su ci gaba da duba shi. Ya tashi ya je wani asibiti a nan jihar Kano mai zaman kanshi, bai yi wa likitan bayanin abin da ya kamata ba, nan ma ya kuma ɓoye wa likita cewa shi bai yi tafiya ba. Hakan ta janyo, ya janyo wa asibitin, ya janyo wa duk waɗanda yake mutanen asibitin, wanda su ma dole sai an duba su an ga matsayinsu. To ya saɓa wannan doka ta ɗaya. Sannan akwai doka ta biyu kuma, addinin Musulunci ya yarda da cewa duk inda annoba take a cikin gari, to kai na ciki kar ka fita, na waje kuma kai ya shiga. To wannan bawan Allah ya saɓa kuma a matsayinsa na musulmi, kuma abin haushi da ɓacin rai da takaici, yana zuwa tarurruka kamar irin su ɗaurin aure, kamar irin abin da ya shafi gaisuwar mutuwa, sallah a cikin jam'i, tara mutane ya zo yana mu'amala da su, kuma bacin ya san duk yana da wannan cuta. Sannan iyalansa kuma bai bayyana musu ba, su ma ta shafe su. To wannan saɓa doka ne. Sannan akwai abu na uku kuma, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yana daɗa jaddada mu gurfanar da mutumin nan. Akwai kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi mai gyara a shekara ta 2011. Akwai wani section da ake ce mai fundamental right, wanda chapter ce ta 5 subsection na 35 1 E a cikin baka. Tana magana ne akan duk wanda aka samu da wata annoba ta cuta a tare da shi, dole gwamnati ta tsai da shi wuri ɗaya ya daina yawo domin kai ya sa waɗansu. To wannan mutumi bai ma kai kansa wajen gwamnatin ba, ballantana ta san yana da ita, kuma bai ajiye kanshi a gida ba, ya je yana yaɗa ta. To muna jira wannan mutumi, tunda har ya zo Kano ya sa wa 'yan Kano fargaba, inda aka ware domin a soma yin test na wannan cuta a Kano. Wannan ambassador shine mutum na farko da za a fara test ɗin shi a nan Aminu Kano Teaching Hospital, wanda Allah kaɗai ya san irin al'ummar da ya aiki da su. Kuma ta wannan likita banda private hospital da yake da shi, yana aiki a asibitin gwamnati, kuma ɓangaren da yake ɓangare ne babba, wanda shi ma Allah kaɗai ya sani in har yana da ita, wanda ba ma fata ma Allah ya sa yana da ita, domin mu'amalarsa da marasa lafiya kar abin ya daɗa yaɗuwa a kai. To ya zama wajibin mu a matsayinmu na Human Rights Network HRN Nigeria, in wannan bawan Allah ya samu sauƙi, za mu gurfanar da shi a gaban kotu, mu bi haƙƙoƙin waɗanda ya ɗora wannan abu. Sannan kuma muna ba gwamnatin jihar Kano shawara mu ƙara akan abin da muke. Bodoji da ake bari waɗansu ɓata gari ake ɗan basu abin da bai kamata ba ana shigowa, duk shi ya janyo wannan abu.
So mu a matsayinmu na Human Rights Network HRN Nigeria muna da wakilci a ƙananan hukumomi 44, sama da mutum 27 bakwai. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi aikin sa kai inda za mu haɗu da masu unguwanni da ƙananan ƙungiyoyi na wannan yanki da ake kiransu CBOs, wato Community Based Organization, da malaman wannan yanki, da ƙungiyoyi na sa kai na tsaro, da ƙungiyoyi na civil da ƙungiyoyin tsaro na sa kai, da civil defense, da 'yan sanda, da ma'aikatan lafiya na sa kai da na aikin gwamnati, da wanda suke yi gwamnati aiki, mu haɗu gaba ɗaya da su don ƙara faɗakar da al'ummar da suke wannan yanki na bodar Kano na su guji ƙyale mutum yana shigowa ko ta babbar hanya ko ta ƙaramar hanya don a ɗan ba su wani abu, domin zai iya haifar da abin da ba a zata ba a wannan jiha. Abin da muke buƙata da gwamnati kaɗai, abin hawan da za mu yi zirga-zirga da jami'in da za ta haɗa mu da shi. Mu kuma Allah da mun sadaukar da kanmu daga nan har a samu koruwar wannan abu a wannan jiha tamu mai albarka in Allah ya yarda. Sannan ina roƙon al'umma musulmi baki ɗaya, wannan annoba ce daga Subhanahu wa ta'ala, kowa ya duƙufa da addu'a. Allah ya kawo mana waraka, Allah ya kori wannan cuta ya kuma kawo mana maganinta. Wannan shine matsayinmu a matsayinmu na Human Rights Network HRN Nigeria.
Ashe mai yin soyayya lallai shi ne zai.